Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا Litinin 20 ga wata mai albarka, watan Ramadan. Hijira na da shekara 1447, daidai da 9 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Jiya mun kwana akan ayar da Allah ke ba mu labari ko yake yi mana tambaya ta inkari cewa muna tsammanin imanin ahalin kitabi bayan ga irin abin da ya faru. Shi ne ya ce wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. To wanda suke da irin wannan siffa, ya za ka yi tsammanin kai ka iya gyara su? Har yanzu Allah bai kare da ba da labarinsu ba, yana ci gaba da labarinsu. Sai dai wannan aya da za mu tashi tana wadda take kan hizib, kuma ha'ilau iyaka ce ta labarin da ake ba mu. Daga wannan aya a fataɗi ma'una an yu'minu lakum, abin da ya yi baya har zuwa da inda muka fara magana ahalin kitabi ya banu Isra'ila farko, da ana magana ne akan Yahudawan da suka yi zamani da Annabi Musa, daga nan abin da ya biyo bayan Annabi Musa, amma ba Yahudawan da suka yi zamani da Annabi Muhammad. Duk da kaji ana ba Yahudawan zamanin manzon Allah labarin, ana magana kamar su suka yi, a'a, ba su ne suka yi wannan abin ba. Kakanninsu ne na zamanin Musa da zamanin annabawan baya zuwa irin su Annabi Dauda, Annabi Suleiman, zamanin su Zakariya. Wannan lokutan ne abin da ya faru. To shine yanzu daga wannan abin da ya gaba kuma ana magana ne da banu Isra'ila ko ahalin kitabin da suka yi zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ka auna labarin da ka ji a da halin wancan Yahudawan, ga kuma Yahudawan yanzu za a baka labarin su, za ka ji akwai bambanci. Inda bambanci sai mutum ya ce eh, na da daban ne, yanzu daban. In ko da halin su ɗaya ne, ashe hukuncin su ɗaya ne. Allah ce wa iza laqul ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح
Laqul ladina amanu, wato idan suka haɗu da wanda suka yi imani, su a Yahudawa, ƙalu ya kaji sun ce ma wanda suka yi imani musulmi, amanna, mu ma mun yi imani, ai anna sahibukum rasulullah, wannan ma'abucin naku annabin nan da kuke bi, tabbas mun gamsu manzon Allah ne, walakinnahu ilaikum khasa, sai dai ce musu amma annabi ne wanda Allah ya aiko shi zuwa gare ku. Mu namu annabin Annabi Musa ne, ku kuma wannan annabi ne amma annabi. A nan mun gano abin da suke yi ko sun gamsu da annabta annabi Muhammad, amma sai dai sun ce ba a aiko shi zuwa gare su ba, zuwa ga sauran Larabawa ne aka aiko shi. Wani lokacin kuma za su fito masu ce musu, wallahi abin da manzanku ya zo da shi gaskiya ne, akwai shi cikin Attaura, mun san annabi ne gaskiya, mu ma mun yi imani. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashen su yake banta da sashi, ya zama to ba wani sai ya su ya su, qalu, sai ɓangaren nasu su ce musu, suna masu zargin abin da suka yi, atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, kuna ba su labarin irin abin da Allah ya muku fatahi na ilimi, na sanin annabinsa annabi ne, ai ilimin ku ne kuke da shi ba su ba, kuma mun yi ittifaki mun ɓoye cewa ba mu gamsu da shi ba, kuma yanzu ku kun je kuna nuna musu, kuna sanar da su eh gaskiya ne. Wannan wa zai zama ƙarshe yuhajjukum inda rabbikum, shi yasa ya kawo lamul aqiba, ƙarshe abin da zai faru za su yi husuma da ku, su kawa muku hujja inda rabbikum, wurin Ubangijinku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga suna zargin su dan me suka yi haka, suka ce afala ta'qiluna, me yasa ba ku da hankali? Ai ku zaman wayayyu, ku yi hankali ku gane wannan abin da kuka yi kamar kun yi kirari ne kun daɓa ma cikin kuka. To a nan za mu ɗauki wasu ababe guda biyu da ayat ta mana nuni a kan shi. Na ɗaya, ya nuna mana a cikin Yahuda akwai munafukai, domin wannan abin ai ko ina ka taɓa daɗi ne, alama ce ta suwa munafukai. To kaga kuma gashi a cikin Yahudu akwai masu wannan ɗabi'a. Shi yasa in dai abu na ba daidai ba ne, ƙarami ne ko babba ne, to gaba ɗayan shi Yahudawa suna da shi. Wani za ka samu ya haɗa kowane irin nau'in ɓanna. Yanzu kaga a nan akwai munafukai a cikinsu tsantsa, wanda in sun yi magana da kai ba shi ne za su yi magana da wani ba, ma'ana zulwa jahaini ne, fuska biyu gare su. Wanda kuma manzo Allah ya ce irin wannan masu fuska biyu su ne mafiya sharri ga halitta. Kuma na biyu, akwai husuma da za a yi tsakankanin mutane a gobe kiyama a gaban Allah, tsakanin kafirai da musulmi za a yi rigima a gaban Allah, kowa zai yi ƙoƙarin ya nuna ɗan uwan shi ne bai da gaskiya. Duk kafircin kafirai in kiyama ta yi sai sun yi ƙoƙarin su nuna cewa su suka yi bisa daidai, ma'ana musulmi ba su gaya musu gaskiya ba, iya kawai ɓoye musu suka yi. To haka nan masu addinai su ma za su rinka jayayya tsakankaninsu. To Yahudawa sun san an yi wannan jayayyar da su da musulmi a gaban Allah.
Shine suke nuna yaya za a yi kuma su rinka ba su sata amsa. Menene sata amsa? Ku ce a cikin Attaura an ga manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranar da aka zo aka tsaya a gaban Allah, ai kaga za su ce ku da kanku ma kun tabbatar mana a littafin ku akwai siffar shi, akwai maganar shi. An kawo hujja a gare su ko ba ka hujja ba? Kaga shi ne suke cewa to dan me za ku rinka ba su sata amsa, ku bar su cikin jahilci yadda ko a gaban Allah ba su da ilimin da za su yi bayani. Kadiba irin sharri ne bai hude so yake jahiltar da kai hatta da a gaban Allah kana da gaskiya ka iya ka kasa jahilcin ka ya hana ka fito da gaskiyarka. To mutumin da ya maka sharri a gaban Allah ma, wanda ya san alƙalin nan mai adalci ne, ba zai ɓoye wani haƙƙinka ba, ko da kai baka san shi ba zai bayyana ma, ba irin da duniya ba ne. Amma yake sha'awar ya ganka a gaban Allah ka gaza, ka gagara bayyana hujjarka. Dan Allah wannan mutum a duniya zai baka haƙƙin shi, zai baka haƙƙinka? Domin ka'ida ce Allah ya nuna cewa za a yi husuma tsakankanin masu addinai a gaban Allah. Shi yasa Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa ana awwalu man yujissu bayna yaday Allah yawmal qiyamah. Ni ne mutum na farko da zan gurfana a gaban Allah mahalicci na lil husuma, saboda husuma da za a yi gobe kiyama. Aka ce kaman kaka, ya ce domin yaƙin farko da aka yi a musulunci shine yaƙin Badar. Kafin yaƙin Badar manzo Allah bai taɓa yin yaƙi na makami da arnawa ba. To da aka zo kafin a fara yaƙin sai da aka yi mabaraza. Mabaraza shine ku huto da wasu gwarzayen mazajen ku, wancan ma ɓangaren ada ku huto da gwarzayen mazajen su, sai a kafsa tsakankanin wannan ɓangare da wannan ɓangare, da sauran jama'a suna kallo. To a nan ne ake ware gano ina nasara take. Ya ce to sun zaɓo gwarzayensu a kafirai, mu ma manzo Allah ya zaɓe mu, ina daga cikin wanda manzo Allah ya zaɓa na gwarzayen musulmi. Kuma da muka fafata da nawa abokin karawan, ni na fara kashe shi, kuma shine gawa ta farko a kafirai da aka kashe, kuma shine mutum na farko wanda aka kashe saboda yana kare kafirci. Ni kuma ni ne amfani da takobi don kare addinin Allah, na fara zub da jini. To ranar gobe kiyama wannan kafirin da na kashe zai ci kwalata ya ce ya Allah tambayi Ali bin Abi Talib me na mishi ya kashe ni. Ai Allah ya san me yasa Ali ya kashe shi ko? Sai Allah ce kai menene Ali bin Abi Talib, me wannan ya maka ka kashe shi? Za a zo da shi a gurfanar da shi a gaban Allah kan gwiwoyin shi, yana makyarkyata, Allah mai tambaya. Ya ce ya Allah, ka tura mana annabin Allah, manzan Allah ya kira mu muka yi imani. Waɗannan bayan Allah suka ƙaryata shi, mu muka gaskata shi. Za mu yi ibada da kace mishi ya sanar da mu, suka hana, muka bar musu gari muka koma Madina. Suka bi mu a Madina suna neman ganin bayan mu, shi ya gama mu yaƙi. Mu muna kare addinin Allah, su suna kare bautar gumaka. Shi yasa Allah ke cewa dama a suratul Hajji, wato haza ne khasiman ikhtasamu fi rabbihim.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Allah ke ce haza ne khasimani, kun ga waɗannan mutane guda biyu rigima ce suke fi rabbihim cikin sha'anin ubangijinsu. Wannan ya ce Allah ne kaɗai za a bauta ma, wannan ya ce a'a ba Allah ba ne kaɗai za a gama shi da wasu. To sai rigima ta ɓalle har ɗaya ya kashe ɗaya. Allah ce za mu bincika abin nasu mu yi adalci. Falladina kafaru, wanda daga cikinsu ya zama kafiri, kaga dole a samu ɗaya kafiri ɗaya mumini ne ko? To wanda ya zama kafirin Allah ce qutti'at lahum thiyabun min nar, za mu yanyanka musu tufafi na wuta, wato tufafin kaso na wuta. Ashe dan wuta yana da tufafi, yana da teni da yake sawa a kai shi wuta, amma tenin nan wani tisi ne daga jahannama, shi ma makamashi ne na jahannama, sai a tattattunka musu na ƙarfe ne. Wannan tenin in an saka su ciki, qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbi min fawqi ru'usihim al-hamim. Za mu sa a musu wanka kafin su sa wannan teni na zuwa jahannama, shine za mu riƙa zubo musu ruwan zahi daga saman kansu. Wannan ruwan zahi in ya zo, yusaharu ma fi
يصهر به ما في يصهر به ما في بطونه والجلود ولهم مقامع من حديد.
Yasharu bihi ma fi butunihim, yana tsintsinka, yana narka nannarka duk kayan cikinsu. Wal julud, yana kuma narka fata. Ruwan da za a fara ma ɗan wuta wanka, wai zai ma sa kayan da zai je jahannama, ga sharrin ruwa, sai ya tsintsinka duk abin da ke cikin cikin shi, ya narka fata. Wal julud, an gane ko? Walahum maqami'u min hadid, kuma suna da wasu kulake da aka yi tanadi na bakin ƙarhe wanda za a rinka jibgarsu da wannan kulaken. Kun gane ko? Kenan kulaken bakin ƙarhe da aka yi tanadi na bugun su ne. Sai ke ta kullama aradu an yakhruju minha.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب الحريق.
Wa qila wa zuqu azabar hariq ko?
وذوقوا عذاب الحريق.
Duk sanda Allah ce suka yi niyyar za su fitarwa, ko idu fiha, sai mu mayar da su. To dan wuta da aka ɗaure shi aka sa mai ƙuƙumi, aka gama hannuwan aka maida baya aka ɗaure, aka lankwaso ƙafafuwan shi suka zo ƙeye shi aka ɗaure, aka naɗe shi da sarƙa mai tsawon zira'i 70 ta mala'ika. Yaya za ya yi wanda yake ɗaure, wuta kuma tana kulle, ina alamun gudu a gurin shi? Zan ce gudu kamar a nan ne an barka a wani sarari, ko a raka binka kana gudu ana kamo ka ko? To wuta tana da sararin za a yi gudu? A'a. To me yasa Allah ya nuna kullama aradu an yakhruju minha, sanda suka yi nihi? To sun ga wata dama ce da suka ga alamun kamar za su fita, har suka yi niyyar fitai? A'a. Malamai suka ce tafasar da ruwan zahi yake yi, jahannama cin da take, sai take tafasa mai tsanani. Tamkar a nan idan ka zuba wani abu a wuta ana dafa shi, wani lokaci za ga in ruwan yana tsananin juyawa saboda zahi, za ga har waken ko nama tafasa tana tallafo shi yana yo sama yana komawa ƙasa, ko ba haka ba ne? To wannan abin ne wuta take tallafo ‘yan wuta tana juya su saboda bala'in cin da take. To su kuma mala'ikai in suka ga, saboda zabaniya an yi su babu tausayi, in suka ga wannan tallafawa da wuta ta musu, sai su ɗauka kamar gudu ne za su yi, kamar sun yi niyyar gudu ne, to sai su kawo gudu. Kaji dai alamu abin da ya babu ɗaya na ragowa ko? To shi ya sanya a radu ɗin nan ba niyyar bace suka yi, su mala'ikan ne suka fassara kamar niyyar gudu ce. U'idu biha, sai a mayar da su cikinta da ni da wancan bakin kulki na ƙarfe da ƙaton mala'ika zai ɗauka. A Daktar Ali bin wani Ali Sabu yake faɗa cikin tafsirin shi saboda tafasiri, ya ce kulkin nan da Allah ya tanadi, inda za a ɗauko ɗaya a ce za a ashe shi a duniya, to girman shi duniya ta mishi kaɗan, ba zai samu wurin da za a ɗora shi ba. Kamar ka ɗauki mota ne ka ce za ka ɗora ta bisa ƙwarya, idan inda ƙwarya za ta ɗauki mota, ka san dai ta mata yawa ko?
To haka kulkin ya fi ƙarfin duniyar mu. Amma fa ba kulki ɗaya ba ne, kulake ne masu bugon ba ɗaya ba ne. Don girman Allah, irin wannan kulki aka buge ka da shi kakare. Allah ta yi. To kun yi a nan dai, ai ayat ta nuna dai akwai husuma, har gashi za a yi da Ali bin Abi Talib da kafiri ko? Ashe akwai husuma a tsakanin masu addini. Haka nan Allah yana gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kai haƙuri, innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Me zai faru bayan mutuwa?
ثم إنكم بعد ذلك عند ربكم تختصمون.
Lalle kai mai mutuwa ne, za ka mutu. Wa innahum mayyitun, su ma za su mutu. Bayan kun mutu, su sun mutu, kowa ya kare. Lalle kai da su inda rabbikum, a wurin Ubangijinku gobe kiyama, taktasimuna, za ku yi husuma. Shi yasa aka ba mu labarin cewa za a yi jayayya tsakankanin annabi Nuhu da mutanen shi. Su yi ƙaran shi su ce, ya Allah, Nuhu fa da ka tura ya mana wa'azi bai je ba ya mana wa'azi, zaman shi. Saboda sun ga amfanin wa'azin, sai su ɓoye ƙin karɓar da suka ma wa'azi, su ce Nuhu ne bai yi ba. Allah ce, Nuhu, ya nake tura ka kama bayina wa'azi don su san alherin da ne tanadi a aljanna don su neme shi, su san bala'i da ya tanadi a wuta don su guje shi, kuma ka je ka ƙi gaya musu, ba su ma san me ke faruwa da suka zo gabana. Ya ce, ya Allah, na gaya musu. Su ce, a baka faɗi ba. Gardama ta sai ke ba husuma ta samu ba. Sai ya ce, sai Allah ce, to kai ina shaida ta? Sai ya ce, shaida ta al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai a je a kirayo mu. Allah sa mu na ci. Idan aka kira mu aka ce Nuhu ne mutane suka ce bai je musu wa'azi ba, sai al'ummar manzon Allah sai mu ce, a ya Allah, Nuhu ya ce ai mu ka aika ma manzon annabi Muhammad littafin Alqur'ani, a ciki ya karantar da mu Nuhu ya je. Sai mu karanto mishi wannan labarin da muka ji na Alqur'ani na annabi Nuhu. Sai Allah ce, to ku gashi an da shaida ta ce bai je. Sai ya Allah, ya za ka yi shaide mu wanda ba su mu ba mu gansu ba, mu san su ba? Allah ce, a'a, wannan zaɓaɓɓuna ne, annabin da na aika musu zaɓaɓɓe na ne, kuma suka yi imani da shi. Wannan duk abin da suka faɗa na yarda, domin su ma sun yarda da abin da na gaya musu. Ku je wuta. Annabi Nuhu ya samu shaida da suwa. Wannan ya nuna maka annabi Nuhu zai husuma da al'ummar shi gobe kiyama ko? To shine suke Yahuda suke ce ba mabiyansu Yahudawa, ya za ku ilmantar da al'ummar annabi Muhammad, ku ba su labarin ilimin da ke cikin littafin mu, li yuhajukum bihi inda rabbikum, dan ya zamanto ƙarshe ilimin su yi amfani da shi su yi jayayya da ku a wurin Allah mahaliccin ku gobe kiyama. Afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne? Sai Allah ke ce, awala ya alamuna.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ce, awala ya alamuna, shin wai waɗannan masu ɓaɓɓoye gaskiya cikin ɓoye-ɓoyensu na gaskiya har sun ɓoye siffa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma saboda munin halinsu suka ɓoye siffofin shi kuma suka ƙaryata shi, suka kafirce mishi. Wahum yajhadunahu, suna jayayya da shi, alhalin wahum su ɗin nan yajidunahu maktuban indahum fit tawrat, sun samu siffar annabi da labarin shi a rubuce a Attaurar da ke hannunsu. Shin ɓoyewar da suka yi, suka ƙi yarda a sanar da kowa, sun manta ne, ba su da sani ne? Annallaha, lalle Allah ya alami, yana mai sani, yana da ilimin ma yusirruna, duk abin da suka asirta, annahum su abin da suka asirta, Wagairihim, da ma abin da waninsu suka asirta na baya da wanda za su zo na gaba. An gane ko? In ma sun ɓoye cewa ilimin da suke da shi sun ɓoye, bai san ba Allah yana da ilimin abin da suka ɓoye da abin da suka bayyana. Kuma Allah yana da ilimin abin da suka bayyana da wanda suka ɓoye, kuma Allah ya ilmantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama su abin da suka ɓoye ba su faɗa ba, Allah ya ilmantar da Annabi. Domin ai da Allah bai sani ba ne suke da nasara, amma tun da Allah ya sani kuma Allah bai tare da su, Allah yana kyamar abin da suka yi. Allah ya san sun ci amanar bayan Allah, sun ci amanar Allah. Allah zai goya musu baya ya rufa musu asiri akan abin da suka yi na ɓanna, a ci gaba da ɓoye gaskiya, tunda Allah baya tare da su. Allah bai goya musu baya ba, sai Allah ya tare da muminai, sai ya tona asirin da suka ɓoye ya gaya ma muminai. Ya ce ga halinsu, ga halinsu, a wuri kaza sun ɓoye kaza, a wuri kaza sun ɓoye kaza, akwai kaza amma sun ɓoye. To su san haka ba ne? Sai Allah yake cewa wa minhum.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Wannan wa minhum, a cikinsu su Ahlul kitabi, ummiyuna, jam'i ne na ummi, wa huwa rajulun ladhi la yuhsinu alkitabata wala alqira'a. Mutumin da bai iya rubutawa, bai iya karantawa, shi ba zai iya rubutawa a karanta ba, kuma shi in an rubuta ba zai iya karantawa ba. Haka ya tashi ya girma, shi ake kira ummi. Ana nasaba ne da uwashi saboda yadda uwashi ta aihe shi bai nemi ilimin komai ba. To ga wani wanda ba annabi ba a kira ka ummi na ƙasa ce, amma ga annabi a kira shi ummi shi ɗaukaka ce, saboda shi ummi ne bai yi karatu a wurin kowa a malaman duniya ba. Kuma Allah ya turo malamin da ba ɗan adam ba, malamin mala'ika, mala'ika Jibrilu ya zo ya ilmantar da shi ilimin da kuka sani gaba ɗayan shi dukan duniya. Inda manzon Allah zai zo ya sa duniya gaba zai iya warware matsalar ta a cikin awa ɗaya. An gane ko? Kaga ai da yana da wani da ya taɓa zuwa wuri karatu wurin shi, wata rana zai ka ziyara ce ai yaron mu almajirin mu ya yi daraja ko bai daraja ba? Kuma idan yana mishi mugunta yana iya faɗa magana ce kayan yau kuma koya mishi ba haka nan ba ne zancen yake duk shirme ne. Kuma dole mutane su yarda wancan tun da malamin shi ne, kila sai dai an samu rabuwar kan mutane ko? To amma to bai yi ba, ba mai buga gaba ya ce ya sanar da shi wani abu, kuma babu wani masanin da zai zo gaban shi face ya nuna mishi ya fi shi sani. Wannan shin ba dalili ba ne da yake nuna cewa wannan abin, wannan mutumin wahayi ne ya samu daga Allah? To su mutane Yahuda a cikinsu akwai ummiye, mun gane ummiyi wanda bai san komai ko? La ya'lamuna alkitaba, babu abin da suka sani, ai la yadruna ma fihi, ba san komi abin da ke cikin shi ba na sifofin annabi ko ilimin bayanai, illa amani. Kalmar amani tana ɗaukar ma'ana biyu, ko dai ka ce su ba karatu suka yi ba sai buri a rai. Buri a rai ka raka tamaka mu ɗiyan malamai ne, amma ba kai ba karatu, jikokin malamai ne mu Allah na tuba kakanmu ma ho waliyi ne, duk duniya waye bai san ba kakana waliyi ne. To da aka san kakanka wali ne, kai kuma wane ne? Ai ba namiji idan zai yi kirari haka yake tashi ya ce jama'a ku saurara, ni ne ɗan gidan wane mai ƙarfi, amma bai taɓa kada kowa ba. A ka zo hilin kokowa ka ce jama'a ku saurara, Kai yan kokowar Damagaram, ku tsaya ku shi. Misali ne zan muku. Wani mutum ne taso ya ce ni ne jikan Badamasi Alasan. Waye bai san Badamasi Alasan a ƙasar nan ba a kokowa? Mun cika ya ci takobi ba so ɗaya ba, ya je ƙasa ya ratsa Nijar ta san shi, ni jikan shi ne. To jikan shi mu gaba ta kada. Ciyo takobi ko ba? Shi da ya zo lokacin da ya ciyo takobi ya ce kakana ke da ƙarfi, a ina muka ƙarfi? A wurin shi. Yanzu ka tambayi wannan duk wanda suka san shi kace me sunan kakan shi, ba sani ba. Saboda ai ba kakan bai gwada bajinta, shi ya gwada bajinta ko? Da sauran ƴan kokawa kenan ashe ba a kirari da ni ɗan wane ne, ko to kai wane ne? Wane mutumin kirki ne, lalle mun yarda. Wane malami ne, eh mun yarda. Wane mai ibada ne, mun yarda. To kai fa? Kai ma mai ilimin ne, zamna karantar da mu. A mu lalle ba mu yi karatu irin da kakanninmu ba, mu ya ce to ishiru da bakinka. Ina wanda kakan shi ne karatu a ce ya ce taso ba da kai. Ai kai kai ko eh kai kakanka ne bai ba, eh kai kai eh to kai taso ba ne. Kai zamanin da kakanka yake faɗi, ai akwai wanda sa'an shi da bai yi ba bai faɗa ba. Da haka in kana so ka faɗa, ga ni kakanka. To wa minhum, daga cikin su ummiyuna akwai jahilai. La ya'lamuna kitaba, ba san ba ilimin at-taura, jahilai. Illa amani, sai burin mu ne iyan suwa ne, mu ne tattaɓa kunnen suwa ne, mu ne irin shiga aljanna. Irin shirman nan ne da kuke gani, ɗabi'a ce daman ta Yahudawa, ga datta ne aka yi a wurin su. Wasu ka ce illa amani, sai karatun da suka yi na baƙin littafin gundari, ma'ana ya hardace suratul baqara, amma idan ka tambaye shi wannan ayar da take cikin suratul baqara, misali ne zan yi, cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna har ƙarshe, menene take bayyana? Ina da bayanin ta. Sai ce a ni ban san wani bayanin ta, kai da san dai kawai aya ce a cikin alqur'ani na haddace ta. Bai san ba hukuncin riba ko bai san ba haramcin ta, bai san ba halaccin ta, sai dai shi ma shi yayi ana faɗi. Mahardaci ne, amma aya ɗaya ya baka ma'anarta bai sani ba. To waɗannan su ne illa amani, sai karance-karance na harda, amma ba su da ilimi. To shi kuma ƙur'ani da Allah ya aiko shi, ya mu karanta shi kuma mu yi lura da abin da ke cikin shi. Ko? Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu fattabi'u. Wannan littafi na alqur'ani mun saukar da shi ne ku bi shi. Me bin qur'ani? Karanta shi da aiki da shi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Irin wani littafi ne mai cike da albarka muka saukar gare ka kai manzon Allah. Dan mi? Kamar an tambayi Allah me yasa ka saukar da shi, ya ce liyadabbaru ayatihi, saboda a karanta shi a tsaya a fahimci aya. Abinda baka sani ba kana tsaya ka fahimce shi. Yanzu misali sai ɗan shinuwa ya zo nan yayi bayani da shinuwanci, mun iya sanin abin bare mu tsaya mu yi nazari a abin da ya faɗa? Eh? Yaren da baka ji ka yi bayani a kan shi? Ba ka yi ba. To yanzu ka ɗauko wani takarda da rubutun shinuwanci, magani ne, za ka ce da Allah rubutu ne karanta mana, ka mana bayani wannan maganin yaya ake sha. Kai baka iya karanta shinuwancin ba, ka iya bayani? Duk wanda bai karanta ba abu yana bayani da shi, ko da ya karanta bai gane ba ya yi bayani. Wannan ya nuna mana a karanta alƙur'ani, a san haram ɗin da alƙur'ani ya haramta, a san halal, a san inda aka ce i, a san inda aka ce kar ka yi, wajibi ne ko ba wajibi ba ne. To idan mutane kawai suka tsaya iya har da sun sauke wajibin kansu, sun isa su yi bayani a cikin addini ya gamsar su gamsar da mutane.
To me ya ɓadda mutane? Irin su ne suka zauna a wannan ƙasashen namu, musamman nan Nijar, suka yi ta bayanai suka ɓatar da mutane. Shi yasa Allah ke cewa daga cikin Yahudawa akwai masu wannan halin, la ya'lamuna alkitaba, ba san ba komai a littafin Allah illa amani, sai tilawa, amma ba su san ma'ana ba. Wa inhum, su waɗannan makarantan da ba san ba ma'anar abin, ba komai suke kan shi ba illa ya zununa, in duk abin da kaga sun yi hukunci da shi zato ne. Domin duk mutumin da bai san ba abu, to ko ya faɗe shi ya yi daidai, sunan shi zato. Kun gane ko? Domin babu yaƙini. Duk jahili in yi magana ko daidai ya can kuto, zato sunanta. Sai Allah ke cewa:
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce: fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Ha'ula'i sunfun akhar. Can mun faɗi sunfun akhar, ha'ula'i sunfun akhar. Wancan nau'i na munafukan Yahudawa wanda har suke nuna ma musulmi ma sun yi imani da Annabi Muhammad, in sun koma masu gidajensu manyan suna musu faɗa, wanda a cikinsu har da kwai wanda ba su iya karatun Attaura ba, gurace-gurace ne kawai, ko kuma a'a ba su san ma'anin me ke cikin Attaurar ba, sai tilawa suka yi. Allah ya sanar da mu ba wani abu suke kan shi ba illa zato. To kaga wannan wani kaso ne na ɓangare ne cikin Yahudawa. To kuma ga wani ɓangare na Yahudawa, wannan kuma malamai ne, sun san littafin, sun san ma'anar littafin, sun iya komai, ƙwararru ne. Amma suna da wata ɗabi'a mai muni, sai su zo su ɗauko littafin Allah sai su rubuta shi daidai inda Allah ya kawo wata siffa ta Annabi Muhammad ya ambaci sunan shi, sai su ƙi rubuta, sai su share wannan siffa da suna na Annabi Muhammad, sai su rubuta wani abu daban. Sai zamanto sun yi littattafai guda uku. Wannan guda na haƙiƙa ɗin ne da ya zo daga Allah wanda Musa ya karantar da shi, wanda kuma sun san shi. Wannan guda kuma nasu ne da suka canza, suka saka son zuciyarsu ciki. Wannan guda na uku nasu ne da suka canza, suka ɗauki wasu haƙoƙi na bayan Allah suka ƙwace suka ba wasu. Kun gane bambanci? He su ɗauki littafin Allah sai su nuna kullum in an yi jayayya da mai ƙaramin ƙarfi da mai babban ƙarfi, to mai ƙaramin ƙarfin bai da gaskiya. Allah ma ya ce ka a baka gaskiya. Sai suka rubuta shi. Yanzu in kun zo neman fatawa wurinsu, idan suka kalle ku, ajinku suke kallo, idan suka kalli da manya-manyan mutane, kuma manyan-manyan mutanen su suka yi ƙara, kuma alamu su aka zalunta, sai su ɗauko littafin Allah na gaskiyar sai su karanta, su ba da fatawa, domin nasu ne za a ba haƙƙin shi. Idan kuma kai da kai ƙarar, wanda kai ƙarai sai ya zo cikin dare ya ce ga ta malam, eh, akwai wata matsala ta taso, ko da dai abin ya kazawa wurin ka, eh, Kaji kaji kaji, wallahi da mu ne ake yi, ga wannan sadaka aya addu'a. Ai ba ta ake ba wannan riƙe ka ɓoye gaskiya ko wannan sadaka ce a saya ma yara dan abun kari kuma aya addu'a. In ya duba sai ya ga kamar miliyan 20 ce. Ya ce daga an zo, ina mai ƙara? Ya ce gani. Ina wanda ake ƙara? Sai wannan da ya zo ya ce gani. To mu ba ma yin magana da ka sai mun ɗauko littafin Allah, abin da Allah ya ce a yi shi za yi. Sai ya ɗauko wancan littafin da ya rubuta da hannun shi, wanda inda Allah ya ce a yi adalci, a ba mai gaskiya gaskiya shi, ya cire, ya ce Allah ta ya a ba misali gwamnar a bashi, shaf da kanton a bashi gaskiya, director general shi ke da gaskiya, waye waye shi ke da gaskiya, talaka kai bai kamata ba, kai ka ci amana, amma ɗaure ka, ka je ka yi kaza ka yi kaza. Sai a ɗauko, in ya zo sai ya zamana, sai su to jama'a, mu ba mu goyon bayan kowa, har kamar nan ta Allah ce. Kuma duk ƙarya ce, domin ba abin da Allah ya ce ba ne. Sai a zo a nuna maka, ya a karanta maka ce kun yadda Allah ya ce. Abin nan da ya faɗa Allah ne ya ce? Ba Allah ba ne ya ce. Abin da ya ce muku daga littafin Allah ne, daga littafin Allah ne? Ba daga littafin Allah ne. Kun fahimta? Da haka yin rigima ce kuke ta da gida da kai da wani, sai a ce ai shi ke da haƙƙi ba kai ba. Gona shi ke da haƙƙi ba kai ba. Wanda ya ba da cin hanci ne kullum shi yake da gaskiya, kuma in an zo za a ɗaga littafin Allah. Da Allah kullum talakawa me za ka riƙa zargi? Wannan shari'a ta Allah fa anya gaskiya ce? Yanzu an haɗa ma Allah da talakawa suna ganin Allah ma bai musu adalci ba. Sai ce ai Allah ya ce yadda ya fifita wani kamar duniya kamar akhira, ku haƙura. Sai ce a kenan mun ba mu da gata kwata kwata. Kun fahimta? Wai wannan shi ne yi dan Allah. To shi ne Allah ya ce fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Azaba ba ne ya tabbata ga wanda suke rubuta littafi da hannunsu, su saka ra'ayinsu, ba abin da Allah yake nihi da manzon shi ba, ba shi ba, abin da su suke nihi shi za su fassara littafin shi. Sun masannan ya ƙulu ne ya ce haza min indillah, wannan ma daga wurin Allah ne ba ra'ayin mu ba ne. Me yasa suka yi haka? Ne yashtaru bihi samanan qalila, dan su karɓi kuɗi dan wani abu na duniya kaɗan, domin a wurin Allah komai aka baka a duniya kaɗan ne. Shi yasa Allah ce samanan qalila, kuma a wurin su ma samanan qalila ne, domin da sun yi aiki da littafin daidai da aljanna ce za a ba su. Sai suka karɓi wasu jikunna miliyoyi suka bar aljanna. To ko tiriliyon aka baka dan Allah ta kai aljanna? Samanan kalila ne ko ba samanan kalila ba ne? Kun ga samanan kalila ne. Sai Allah ke cewa fa wailul lahum mimma katabat aydihim, ba ne ya tabbata gare su dangane da abin da hannayensu suka rubuta. Kaga a can tsarin da suka yi Allah ya ce ya musu alƙawalin bana ya tabbata gare su. Rubutun da suka yi shi ma Allah ya ce bana ya tabbata gare su. Na uku sai aka ce wa wailin lahum mimma yaksibun, kuma abin da suka samu na wannan riba ƙaryar da suka yi na ɗaure ma ƙarya gindi a ba su wani abu, ba sun tara wani abu ba, kuɗi da wane ne, to shi ma kuɗin ba ne ya tabbata ga abin da suka tara. Kan cikin Ƙur'ani babu inda Allah ya ka kalmar wailun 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 ga mutum ɗaya ko mutane iri ɗaya da suka yi aiki iri ɗaya, amma wannan mutumin ƙwaya ɗaya ya samu mugun albishir na kalmar wailun har sau uku a kan shi, ba taɓa mai alƙur'ani sai a wani. Saboda sharrin da wannan mutanen suka yi ba kaɗan ba. Na farko sun yi ma Allah ha'inci, amanar da ya ba su ta littafin shi a karantar da bayan shi da za a haifa nan gaba bayan wucewar annabawa.
Sun ci amanar Allah, ba su karantar da bayan Allah ba. Annaba da suka tashi suka bar musu gada da suka ce amana al'ummarmu da za su zo nan gaba wanda ba su tarda ba, ku gaya musu gaskiya, suka ci amanar annabawa. Sun ci amanar wa Allah da annabi shi ko? Su mutanen da suke da haƙƙin a karantar da su don su ji tsoron Allah, su kare kansu daga azabar Allah, su ma an musu yaudara, an gaya musu ƙarya, sun ɗauki ƙarya ta suke gaskiya ce, sun mutu a bisa ƙarya, sun wahala, sun kashe kuɗinsu a bisa ƙarya, kuma su je da ya je wurin Allah ya ce ai abin da kuka shi ƙarya ne, ba shi ne addini na ba, ba ku da lada ko musu ƙara lada. Dan girman Allah ya yi haka, an ci amana ko ba a ci amana su ba? Kaga irin waɗannan mutanen kuma kuɗin da suka tara suka ciyar da kansu, suka ciyar da matansu da 'ya'yansu, tun da kuɗin haramun ne, abin da aka ci da kuɗin shi ma haramun ne. In an yi kiba da kuɗin, naman da ya kiba da wannan kuɗin wuta laya, sun cuci 'ya'yansu da matansu. Waɗannan mutanen ƙananan azalimai. To shi yasa Allah ya ce fa wailul lahum mimma yaksubun, ya ta jera musu wailun, ya ta jera musu wailun har sau. Domin ita wannan kalma ta wailun mun sha faɗa, babu inda za ka ji Allah ya yi magana a kan wasu ya ce wailun li kaza, face wannan abin wani babban sharri ne wanda in mutum ya rungume shi zai halaka shi. Babu wailun ga wani abu na alkhairi sai babban sharrin da zai halakar da shi. Shi yasa za ka ji maƙaryata suna da wailun, kafirai suna da wailun, azzalimai suna da wailun. Ko? Haka masu koya gaskiya suna da wailun. Haka za ka ji wailun ɗin tana zuwa a wuri daban-daban. Asimi ibihim wa absir yawma ya'tunana lakin zalimuna yawma fi dalalin mubin wa anzirhum yawma al-hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Kaga a nan ma aya a wannan sura ma akwai inda Allah ya wailun ga wasu ga kafirai. Akwai wailun lil mushrikina, akwai wailun li kulli humazatin lumaza, akwai wailun li kulli afakin, akwai wailun lil mutaffifin. Ba su da yawa. Aikin da kaji an ce me yin shi yana da wailun, mummuna ne. Shi ya sanya duk inda ka ji wailun akan wani aiki ka kiyaye wannan aiki. Sai Allah ke cewa ni
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa qalu, Allah yake ba mu labarin Yahudawa, yace Yahuda suna cewa lan tamassana nar, mu wuta da ɗai ba za ta shahe mu, mu ba za mu shiga wuta ba, illa ayyaman ma'adudatan, sai wasu kwanaki sanannu, iya kwana 40 da iyayenmu suka bauta ma ɗan maraƙi shine za mu yi a wuta, sai a fuddo mu daga wutai, sai Muhammadu da mabiyan shi kuma ya su maye mu. Wai kaji, wai mu za mu je mu canje su a wuta, su kwana 40 kaɗai za su yi, mu kuma in muka je sai mu je dindindin. Wannan abin da ke ransu ne ya fito, haka suke so a yi. An gane ko? To Allah ne ya ɗauko irin wannan labari na cikin sirrinsu ya bayyana mana. Wani sai Allah ce ka gaya musu, ya kai wannan Allah, ka ce musu atakhattum inda Allahi ahadan. Wannan abin da kuka faɗa na za ku je ba za ku je wuta ba illa kwana 40, kuma za ku fito wasu musulmi su canje. Allah ne ya muku alƙawari, Allah ya gaya muku akwai alƙawari ga Allah za a yi haka? In kun yi alƙawari da Allah akan haka, ku ci gaba, falan yukhlifa Allahu ahadahu, Allah bai saba alƙawarin shi. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Am ɗin nan tana ma'ana bal.
Ko kuma tana ma'anar au ko ba ku yi ba alƙawari da Allah, ku ne kawai kuka zo kuna shaci baki. Kun gane? Wane eh mun ji ka ce da aka yi kaza aka yi kaza ka samu aljanna. To wannan abin da ka faɗa mana in an yi ana samun aljanna, kai ka yi da ka yanzu kai ka samu aljanna. Kun yi alƙawari da Allah a haka? Kun bayyana? Sai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ne Allah ya aiko shi ya gaya muku Allah ya muku alƙawarin haka? Ko kwa dai ba daga bakin Annabi kuka ji ba, ku kuke da ra'ayin haka, wani ne daga cikin ku ya ƙirƙira haka ya faɗa. Ka je kai nazari. In daga bakin manzon Allah aka yi albishir, gaskiya ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya shaide shi, ya ce wa ma yantiqu anil hawa, bai faɗin magana da san zuciya, da abin da ya faɗa in huwa illa wahayi wahayi ne aka mishi yasa ya faɗa. In Annabi ya faɗa, Allah ne ya gaya mishi. Da Annabi ya ce a cikin al'ummar shi za a samu mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi. Mun gaskata ko mun gaskata ba? Saboda ni, saboda Annabi ne ya faɗa. Annabi kuma baya faɗin maganar san zuciyar shi, Allah ne ya gaya mishi. Shi kuma Allah kayan nashi akwai matsala. Yanzu mun yarda mutum 70,000 a wannan al'ummar za su shiga aljanna babu hisabi. Allah samu dace. Amma inda ba Annabi ba ne ya faɗa, to wannan zancen ma yana da haɗari. Wane na baka aljanna, sai in Annabi ne ya ce wane Allah ya baka aljanna. In wani ya ce maka je ka kai ɗan aljanna ne, kai ka ya zama ka kai ta bautar Allah, domin babu alƙawari shi da Allah. Da haka nan am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kwa dai kuna shaci faɗi ne ga Allah, ma'ana bal taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kawai ƙarya ne, suna faɗar abin da ba su da ilimi ne ga Allah. Sai Allah ke cewa
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce bala, tabbas laysa al'amru kama tazumuna, al'amarin ba kamar yadda kuke rayawa ba ne, kuma laysa al'amru kama tamannaytum wala kama tashtahuna, ba kamar yadda kuke burin ku ba ne a ranku har kuke so inda zai samu, to abin kun ba haka ba ne, ba zai samu ba, kuma ba kamar yadda kuke sha'awa ba ne. Bal al'amru annahu, al'amari na gaskiya wanda Allah yake da shi ya ce, in ji Allah, man amila sayyi'atan, duk mutumin da ya aikata mummunan aiki, wa ahadat bihi khati'atuhu, mummunan aikin shi ya mamaye shi, wa huwa, wannan mutumin da ya samu wannan ya je wa Allah da wannan mummunan aiki ya mamaye shi, wa fil yawmal qiyamati, za a mai sakamako cikakke ranar tashin kiyama, wa laysat lahu hasanatu, ba shi da wani kyakkyawan aiki da ya zo da shi, bal jami'a amalihi sayyi'ati, gaba ɗayan aikin shi mummuna ne. Fa hadha min ahlin nari, wannan yana daga cikin ɗan wuta. In ko ya shiga wutai, hum fiha khaliduna, su masu shiga wuta a irin wannan halin da ba su da kyakkyawan aiki ko ƙwaya ɗaya, dawwama za su yi a wuta. Kamar yadda wata aya Allah yake ce mana, laysa bi amaniyikum wala amaniya.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا
Mutane guda uku: Yahudawa, Nasaru, munafukan musulmi, wanda babu aiki sai buri. An haɗa ana hira, Yahuda ce, "Haba, mu ne aka aiko annabinmu da farko, ai mu muka cancanta da aljanna, mu ne kaza, mu ne kaza." Nasara suka ce, "Ina, ai mu ne muka cancanta da ita." Su ma kowa ya gama kirarin shi. Mu wannan munafukai suka ce mu ne. Sai Allah ce, "Laisa bi amaniyikum." Duk samun aljanna bai da alaka da buri. Ku munafukai ba abin da ke ranku ba ne zai samun ku aljanna. Kuma Yahudawa ba wannan shirman ba ne zai samun ku aljanna. Kuma Nasara ba wannan burin naku ba ne zai samun ku aljanna. Wala amani ahli kitab, su ma ahli kitab ba burin su ba ne. Yadda samun aljanna yake ko yadda rasa aljanna yake, man amila su'an, duk mutumin da ya aikata mummunan aiki, ba a kallon dan wane ne, daga wata kabila ya fito, da wa yake alaka, ba wannan ake kallo ba. Kai kaɗan karan kanka ne kake wakilta kanka. An gane ko? Ka je da mummunan aiki, yujza bihi, za a saka ma wannan mutumin da wannan aikin da ya yi, ko ɗan wane ne. Allah ya ce, "Wala yajiduna min dunillahi waliyan, wala yajidu lahu min dunillahi waliyan wala nasira." Ba za ka samu wani majibinci ko mataimaki ba baccin Allah, wanda wannan mutumin zai samu lahu gare shi ya daina mishi, mai taimaka mishi ya raba shi da wannan azaba, ko ya hana a saka mai da mummunan aiki, dan gatan shi ba zai samu ba. Da haka nan, wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin, cikin sashen maza yake, aw unsa, ko cikin sashen mata, ba a duba jinsi, ba a duba kabila, ba a duba lokaci, ba a duba gida, ba a duba gari, ba a duba ƙasa. Wa huwa mu'min, da sharaɗin mai aikin ya zama yana da imani. In baka da imani, ko kai aiki, aikin banza kai. Fa ulaika, irin masu aikin kirki da imani, su ne yadkhuluna aljannata, za a shigar da su gidajen aljanna. Wala yadlimuna naqira, ba a zalunta su ko da bawon dabino ne. Komin karanta ɗan ƙaramin aiki da suka yi, ba za a zalunce su ba. Allah zai ba su ladan su kuma ya ninninka musu. Shi yasa a ƙarshen nan yake cewa, "Walladina amanu wa amilus salihati," ya saka.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Hum Da haka, walladina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin shi. Man amana ai bima kafartum, wanda suka yi imani da abin da ku kafirce ma, wa amila bima taraktum, suka yi aiki da abin da ku munafukai da Yahuda kuka bari kuka ki aiki da shi, min dinihi, na daga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku kun kafirce mishi, ku ba ku yi aiki da addini ba, to duk wanda yayi, falahul janna, falahumul janna, waɗannan suna da aljanna, khalidina fiha, za a su dawwama a cikin ta. Yakhbiruhum anna wannan anna sawaba bil khairi, ana ba da labari shi sakamako lada ana biyan aiki ne bil khairi, na alkhairi da aljanna, wa sharri, da kuma sharri dawwamanne. In sharri ka zo da shi na kafirci, akwai abin da za a baka kuma dawwamanne ne. In alheri ka zo da shi, akwai abin da za a baka na aljanna, ita ma kuma dawwamamma ce. Kowane abu zai dawwama ala ahlihi, akan wanda suka cancanta da shi, abadan, har abada, la inqita lahu, ba yankewa ba. An gane ko? Allah sa mu samu aljanna. A nan lokaci ya mana, sai in Allah ya kai mu za mu tashi daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Da fatan Allah ka albarkaci wannan ayyuka namu, Allah ka karɓa mana, ka karɓa mana ibadodinmu, kuma ka karɓa mana addu'o'inmu, ka Gafarta mana zunubanmu. Allah, muna tawassali da sunayenka da siffofinka, muna tawassali da wannan ibada ta azumi da wannan karatu na Alqur'ani. Wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Ubangiji Allah ka zama da mu lafiya. Allah ka ba shugabanninmu galaba akan makiyansu. Allah ka ba sojojinmu galaba akan 'yan ta'addanmu. Ya Allah, ka ba sojojinmu rinjaye akan 'yan ta'addanmu. Duk inda wani yake da niyyar ka ta'addanci, kafin ya ka, Ubangiji Allah ka sa a ci ƙarfinsa a hallaka shi. Ya Ubangiji Allah, ka zama da mu lafiya. Waɗanda suke kare al'umma ta kwana lafiya, ta su kare dukiyoyinsu ma, Allah ka kare su. Allah ka albarkaci zuriyar da suka bari, wanda suka mutu a cikin su, wanda suka mutu kuma Allah ka sa aljanna ta zama koma gare su. Su shugabannin suke hobba suna faɗi tashin ƙasar nan ta zamana lafiya, Ubangiji Allah ka cika musu burinsu. Ubangiji Allah ka cika musu burinsu, ka biya musu bukatunsu, ka zama da wannan ƙasa ta mu lafiya, ka ba da arziki mai yawa mai albarka. Allah ka shimfiɗa mana albarka a cikin wannan ƙasa tamu. Allah kada ka rikita mana wannan ƙasa, ka zama da ita lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم آمنا في أوطاننا واصلح ولاة أمورنا فيمن خافك واتقاك واتقاك رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.